Ɗumamar yanayi, ma'ana global warming a turance, ya jawo ambaliyar ruwa a jihohin arewacin Najeriya, a ciki har da jihar Niger. Da yawa jama'a gidajensu sun rushe, wasu kuma ruwa ya shafe gonakinsu, an yi asara mai ɗimbin yawa. Don haka ne ma Honorable Shehu Sale Sulu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Rijau Magama, ya raba wa jama'arsa kayan tallafi wanda ya shafi kwanukan rufi, siminti, shinkafa, masara, wake, taliya, man gyaɗa da dai sauransu don rage raɗaɗi. Kafin yin komai sai da tawagar ta ziyarci mai girma Sarkin Bauchin Rijau, Alhaji Muhammadu Bello Gidiya, inda ya yi addu'a da maraba kamar haka.
Wannan rabo da za a yi, Allah ya sa albarka ciki, Allah ya sa wa'inda aka ba wannan abubuwa, Allah ya sa ya amfane su da yanzu manto ba za su taɓa mantawa ba da wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Saboda haka muna fatan alheri, muna fatan Allah Ubangiji a sa a tafi da wannan aiki cikin nasara kuma kowa ya gamsu.
Daga nan ba a tsaya ba sai aka fara raba kayan. Mun tattauna da waɗansu da suka amfana kamar haka.
Sunana Sanusi Abdullahi daga Nasco Ward. Mun gode da wannan taimako da shi Honorable Shehu Sale Sulo, mai wakiltan Magama da Rijau, ya raba ma al'ummansa na constituency nasa gabaki ɗaya. Muna yi masa godiya da irin wanga taimako da ya yi. Da a ce an daɗe ana samun ire-iren hakan nan daga bakin wanda suke wakiltar mutane hakan nan, to da an wuce wuraren nan.
Farko da sunana Ismail Bello Rigimalici. Na fito ne daga mazaɓan cikin garin Rijau Ward. Ya ba mu buhun siminti da kwanu bandur da shinkafa da wake da mai da magi da gishiri.
Sunana Alhaji Usman Muhammad, wanda aka yi sani da Dogo Walda, sarkin yaƙin Sulo, Magama Local Government, Ibel Ward. To farko za mu ce mun gode ma Allah. Idan muna samu mu mutanen karkara muna aika irin waɗannan mutane, sai mu ce ko kana kwance gida, in Allah ya dasa ko zai kawo maka.
Sunana Tanko Adamu Warari.
Wanda aka fi sani da Tanko na Warari.
Tanko na Warari. Mai girma Shehu Sulo mutumi ne na gari. Mutumi ne kuma mai tausayin talakawan shi. Abin da ya bani tallafi tsakanin Allah, kowane ward yana nan rarraba muna abun nan ward by ward. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun ji daɗi kuma mun yi godiya da duk abin da yake muna. Mutumi ne mai tausayin mutane kuma mutumi ne mai taimaka mutane.
A ƙarshe mutane sun yi fatan alkhairi ga Honorable Shehu Sale Sulu da fatan nasara a zaɓen 2023.
Kiran da za mu yi ga al'umma shine mu sa haƙuri gaba. Bayan mun sa haƙuri gaba, sannan mu dubi cancanta. Sannan kuma mu dubi shin a wani irin aiki musamman Shehu Sule ya gudanar a wannan ƙasa. Don ya wuce a ce ma Magama Rijau.
So haka matasa, ni gargaɗi na gare su shine mu hito da mu da kwarkwata dinmu, mu bari ya koma kan kujera ɗin nan. Kuma insha Allah muna sa rai za a samu ci gaba fiye da wanda aka samu da.
Yana faɗi bai sabawa, kuma mun tabbatar da bai sabawa.
Gaskiyar shi ne ta kawo haka. Kuma ina mai kara faɗa maka magana da muka yi can a baya, na ce maka yana da kwarjini. Duk mutumin da kuma ke da kwarjini yana kusantan talakawan shi, baya jin kyaman shi, to babu yanda za a yi a ce ya fito ko da jam'iyya ce ta biri, sai kaga jama'a na bin bayan shi.
To mu dan majalisar gara mu dama irin waɗannan tallafin ya saba da su. Iyaka duk wanda ya ga cewa dama bai samu to ya haƙuri, insha Allah mun san dama zai samu.
Muna godiya ga wannan aiki na alheri da yake muna. A yanzu haka kuma zauren mai martaba Sarkin Auna ana gyaran shi.
Saboda mun san shi mutum ne jajirtacce, yana shiga lungu sako yana nemo ma talakawa 'yancinsu. Kuma gaskiya ba mu raina da abin da yake yi ba. Da inda haƙƙin talakawa yake yana ƙoƙarin ya samo shi ya kawo a local government ɗin shi Rijau da Magama.
Don mun gani, mun ƙara gani, mun ƙara gani, kuma gashi still kuma yau ana yi. Don ba daɗewa ba an haɗa dubban matasa aka tallafa musu da kuɗaɗe kimanin naira 50,000 50,000, mutane bila adadin, wanda yake ba da daɗewa ba. Sannan kuma ga wani tallafin ya biyo baya, wanda ke gashi yanzu ana tallafa mutanen Magama Local Government.